Dama ita Kwankwasiyya ai haka take ai. Duk wanda kaga ya tashi yana doro, yana doro, ya waiga bayan shi nan ya ga al'umma, ya ƙara waiga nan ya ga al'umma suna zuga shi yana doro. Bai san ba shi suke bi ba, madugun ɗariƙar ake bi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Honorable Sabiu Alhassan Mai Igiya Na'ibawa.
To Honorable Sabi'u, me ke tafe da kai wannan fili a yau?
Muna da abubuwa da yawa a faɗin jihar Kano baki ɗaya zuwa local government ɗinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso. Da farko muna miƙa godiya da kuma taya madugunmu na ɗariƙar Kwankwasiyya na faɗin duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, murnar cika shekara 68 masu albarka. Allah ya ƙaro shekaru masu albarka. Allah kuma ya ƙaro lafiya da nisan kwana. Muna ƙara taya mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaƙaƙurin gwamna.
Shi ma murnar taya madugun ɗariƙar taku da ya
Muna ƙara taya shi murna. Shi ma ai dole kai mishi murna a bisa ubangidan shi kuma jagoran shi mai riƙo da hannayen shi a duk lokacin da ya sauka daga wani layi, wanda kuma mun tabbatar ya ma samu tarbiyya ta gaske daga cikin ɗariƙar Kwankwasiyya, ba yadda za a iya kauce zuwa wani layi na taɓargaza.
Ma'ana kana ganin abin a taya shi murna ne duba da ƙalubale da yake sha da 'yan tsaya da ƙafarka, amma dai ya ce shi ba zai butulce wa jagoran ku ba kenan.
A abin a Ya to wannan wasu ne maƙiya suke so su yi amfani da wata dama su shigo cikinmu su baranta kanmu. To kuma duk ɗan ɗariƙar Kwankwasiyya na gaske, ɗan halaliyar ɗariƙar Kwankwasiyya baya cikin irin waɗannan layuka, wanda muna fatan cewar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf baya cikin wannan layin. Da kuma kamar in ka taho ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso, akwai wanda suka sauka irin wannan layin. Mai girma gwamna mutum ne mai tawakkali da tawazu. Ba zan taɓa manta ba, 19 ya ci zaɓe, duniya ta sani, aka zo aka anshe mishi zaɓe, har zuwa kotu aka ƙi mishi adalci a kotu. Duniya ta san cewa ya ci zaɓe aka karɓe mai, amma duk da haka wannan bai sa ya sauka daga kan layin Kwankwasiyya ba, bai kuma sa ya sare ba, saboda me? Ya yarda cewar Allah ne yake yi. A wannan lokacin ya ci zaɓe, to amma ya san Allah yana da wata manufar da ya ba wa'incan azzaluman sa'a suka murɗe. Don ka taho ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso, an ɗauko wani ɗan takara, sai daga baya sai aka gane akuya ce da fatar kura, akuya ce, yawa, akuya ce da fatar kura. Sai aka zo aka yi abin da ya kamata. To can kuma dama da yake dai akuya ce da fatar kura kamar yadda na faɗa a baya, gashi kuma babu tawakkali, sai aka zo ake ta wasu rigingimu har ana cewa wai a tafi kotu. So ni kuma bana tunanin cewar wannan hurumi ne na kotu.
Amma baka gani dama a matsayin shi wancan tsagen na tsatson Kwankwasiyya abin da ya dace kenan ya kasancewar ku ana ganin 'yan gwagwarmaya ne ko akan haƙƙi ku sai inda ƙarfin ku ya ƙare?
Duk ɗan Kwankwasiyya, me Kwankwasiyya ne? Biyayya ita ce Kwankwasiyya. Duk mutumin da yake Kwankwasiyya ya san mecece Kwankwasiyya, to zai yi biyayya ga jagorancin shi. Wanda ko da addinin mu na musulunci, ina ganin ai biyayya wa addini da tsarukan da addini izo da su, su ne musulunci. Ba zai yiwu ka ce kai musulmi ne kai ba za ka bi sharuɗan da addini ya gindaya ma ba, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi da zakka ba, ba ka isa ka kira kanka musulmi ba, saboda waɗannan su ne rukunin musulunci. To haka zalika a ɗariƙar mu ta Kwankwasiyya, bin jagoranci, bin umarnin jagora, kyautata ma talaka, jawo talaka a jiki, mu'amala yadda ya kamata da mutanen unguwa shine.
Amma ana ganin
da jajircewa da gwagwarmaya.
Ko wannan tsari naku a irin wannan gaɓar ce ake samun fitar da yawa daga cikin magoya bayan ku, kasancewar da mutum ya ga an yi ba daidai ba in yi magana sai ku ce baya biyayya. Ba ka gani shi wani al'amari na ƙaramar hukumar Kumbotso abu ne da ya kamata a ce an duba?
Dama can sai dai ɗan son zuciya ne kawai. Ai akwai abin da zaka kira wanda son zuciyarka ne, in aka yi abin kuma sai ka ce an yi ba daidai ba. Son zuciyarka ne, kana son ka zama kaza, kuma ka san cewa wannan ya fi ka cancanta.
Wayan ce kalan da kuka masa kuka ce wai bai da cikakkun takardun karatu.
Duk wannan wata magana ce ta daban, shi ya san me yasa aka cire shi. Wannan hurumi ne na jagororinmu, kuma abu ne na cikin gida kamar yadda ake faɗa, kamar yadda jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya ƙara mai lafiya da ɗaukaka, yake magana akan cewar wannan hurumi ne Na cikin gida. Da haka ne ba zan iya zuwa media in ce kaza ba, amma shi ya san abin da yasa aka cire shi.
Amma kana gani wannan tsarin sabata juye ta da kuka fara zai kai ku gaci kuwa?
A wannan tsarin ku shine zai kai gaci. Duk inda ka ko da addinin na musulunci, kamar yadda na faɗa a baya, matasa su ne ƙashin bayan addinin musulunci. To don haka duk abin da kake so ka ɗauko shi ya ɗore, sai ka haɗa da matashi a ciki. Mai girma Gali Abdullahi Basaf matashi ne kuma jajirtacce, tsayayye, ɗan kishi, kuma haziki mai ilimi. Duba da yanayin gudunmawar da ya bayar, wanda a wannan lokacin shi ba kamsila ne ba, shi ba ciyaman ba ne, shi ba komai ba ne ba a wannan lokacin, ko da a fati bai da wata kujera a fati, amma ya ɗauko kujera, ya ɗauko ƙungiya ta Kwankwasiyya Reporter, wanda yanzu Kwankwasiyya Reporter ana ma magana ta zagaye nahiyar Najeriya gaba ɗaya, ko ma in ce ma duniya gaba ɗaya. To wanda i wannan abin sai aka ce yau ga shugabanci an bashi, ya kuma kake gani? Ai mu yan Kumbotso sai dai san barka yayi, ba abin da zamu ce Ubangiji sai godiya. An ɗauko ƙwarya an ajiye ta a gurbinta. Mutumin da i wancan abin bai da wata dama, yau gashi dama. Ai matasan Kumbotso ba abin da zamu ce wa Ubangiji sai godiya.
Amma kada wani fa ya ce ko dai akwai wata tsamammiya tsakanin ku da shi wanda aka ba na farkon nan, kasancewar lokacin da aka ce shi ɗin ne ba a ji kun fito kun kalubalanta ko kun ce ya aka haka ba.
To wallahi tallahi duk wanda yace haka sai ce bai wa kanshi adalci ba, ko kuma bai san waye ne ba. Duk mutumin da nake mu'amala da shi, wallahi ina yin mu'amala da shi da zuciya ɗaya. Duk kuma mu inda muke tsarin Kwankwasiya haka muke, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Lokacin da aka ba Hadoka takara cikin mu, ina ganin duk wanda muke tare da mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Kumbotso da yardar Ubangiji, Gali Abdullahi Basaf, ba wanda bai je ya taya Hadoka murna ba. Hasali ma ni da kuɗi na ma sai da na zo gidan ɓangaren Dala na Facebook na yi sticker wanda suka yi posting cewa ina taya shi murna, saboda mai bin umarnin jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kujera ce kusan mutum 48 suka zo suke nema, sai aka ce shi shi kaɗai ne ya samu nasara. Duk waɗancan mutum 47 suka zo suka mara mai baya, suka yi mai murna, suka amince Allah ne ya mishi, ba su yi jayayya da shi ba. Wanda ni ma ina ɗaya daga ciki, kamar yadda na gaya ma a baya, gidan rediyon, ɓangaren gidan rediyon Dala, ɓangaren Facebook, har kuɗi na zo na bayar aka yi sticker aka saka ta taya shi murna. Har gidan rediyo na shiga a cikin shirin siyasa na taya shi murna.
Wai amma to a matsayin sa na mutum
Bari in je ƙarshe, na taya shi murna. Bari in je ƙarshe.
ɗimbin Magoya baya wanda ana gani a ƙaramar hukumar Kumbotson nan, in yace 'yan Kwankwasiya a yi can nan za a yi, in yace a yi can nan za a yi. Wasu na ganin tsarin da kuka bi wurin bayyana shi a matsayin ba shine zai takara ba, kamar kun yi ne dama saboda ya ji wani zafi a ransa. Me yasa ba za a kira shi a ce an lallashe shi, an ba shi haƙuri, ƙila kuma sai bi iya kuma ci gaba da biya ga jagorancin ba?
Zan baka wannan amsar, bari in ƙarasa ma wancan zancen da na ɗauko. Har da ni a cikin gidan rediyo na taya shi murna, kuma a cikin waɗanda suka yi mai wannan takarkarin har da shi wannan sabon ciyaman na yanzu, mai girma Gali Abdullahi Basaf.
Ɗan takara dai.
Ciyaman ɗan goben Allah yadda. Ai ya riga ya zama ciyaman da yadda Ubangiji. Har da shi muka zo muka taya shi murna. To shi me yasa bai yarda da hukuncin Ubangiji ba? Mu can da mun ɗauko mun yarda cewa Allah ne yi mai. Mun zo mun bi shi. Me yasa dan canji ya zo shi ba zai zo ibo ba? Kaga cewar ya tabbata dan son zuciya ne. Kuma kamar yadda kake magana, dama ita Kwankwasiya ai haka take ai. Duk wanda kaga ya tashi yana doro, yana doro, ya ga bayan shi na ya ga al'umma, ya ƙara waya na ya ga al'umma suna zuga shi yana doro. Bai san ba shi suke bi ba, madugun ɗariƙar ake bi. Yanzu ka ɗauko tsohon SSA Rabiu Suleiman Bichi, haka ita ho yake ta wannan doro kwan. Ka ɗauko Ɗangwani, suna ganin su ne da jama'a, su ne da kaza, su ne da kaza, suka ce sun bar tsarin. Su nawa suka tafi? Rabiu Suleiman Bichi shi kaɗai ya tafi. Haka Ɗangwani, abun kunya ma wai a ce kamar Ɗangwani kana cikin jam'iyya, ce wai jam'iyya ta tsaya da ɗan takarar gwamna an kara zaɓe ku samu ƙuri'a 15,000, wanda ko da a unguwata ta Na'iba ka samu ƙuri'a 15,000 baka kawo kamsilan Na'iba ba. Wannan abun kunya ne.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina yi wa al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso ban gajiya, ina musu kuma fatan alheri na wannan abu da suka tarbe mu na yawon kamfen da muka fara. Dandazon al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso suka nuna cewa su 'yan ɗariƙar Kwankwasiya ne, suna tare da kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya saka musu da alheri.
Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya sa kuma Gali Basaf ciyaman ɗin gobe zama alheri gaba ɗayan mu baki ɗaya.